A makon jiya darajar dalar Amurka ta yi faɗuwar da ba a taɓa gani ba a cikin shekara 4, kuma masu sharhi sun ce mai yiwuwa dala za ta ci gaba da faɗuwa da kashi 4 zuwa 5 a shekarar nan. Mafi yawan faɗuwar ta faru ne makonni bayan Trump ya laftawa ƙasashen duniya haraji, ga kuma zaman ɗarɗar da ta ƙaru tsakanin Amurka da Turai kan yankin Greenland. Masu sharhi sun ce faɗuwar dalar a wani ɓangare manuniya ce ta yadda manufofin gwamnatin Trump ke shafar kasuwa. Ƙarin wasu dalilan su ne ƙaruwar damammakin zuba jari a wasu ƙasashen. A 'yan kwanakin nan ma, kasuwar takardun lamuni ta Japan tana samun tagomashi. Rage amfani da dalar Amurka ya taimaka wajen tashin farashin zinare, inda kuɗinsa ya ninka a bara, yayin da masu zuba jari ke neman kasuwanci mai ƙarancin kasada su zuba kuɗinsu. Manyan masu zuba jari a duniya ga alama su ma suna dawowa daga rakiyar Amurka, inda asusun fansho na Amsterdam da Denmark suka zabge jarinsu a baitulmalin Amurka. Zuwa yanzu dai, faɗuwar darajar dala ba ta taka kara ta karya yadda har Amurkawa za su ji tasirin abin ba. Sai dai abin da zai faru nan gaba ya dogara ne a wani ɓangare kan ƙwazon tattalin arzikin Amurka da kuma hanzarin da babban bankin ƙasar ya yi wajen rage kuɗin ruwa. Menene ra'ayinku kan wannan batun?